Na'am. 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 Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du.
Malam, an kunna lasifika kuwa? Kamar lasifika nan ba kunna take ba.
To.
A kunne take.
To kaji.
Ɗan taɓa mic ɗin kaɗan. Mic.
To yanzu ta fara kenan. Yanzu ta fara. Na'am. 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 Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 25 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan uku ko shekara ta 2021. Sannan muna cikin abwabu tahara. Yau za mu karasa ainihin wato babi na ƙarshe a cikin abwabu tahara din a cikin littafin Sunanin Tirmizi. Za mu tashi babi na 112, shine babi na ƙarshe a cikin littafin abwabu tahara, shine babu ma ja'a fil bauli yusibul arda, babin kuma bayanin hukuncin bawalin da ya shafi ƙasa ko hukuncin bawalin da aka yi shi a ƙasa. To ita ƙasar gurin me hukuncinsa? Ruwa za a ɗebo a kwarara wajen shi kenan, ko a'a sai an kwashe ƙasar, an yi rami, an ƙwaƙule, sannan a ta kwara ruwa, a ta kwara ruwa, kamar yadda Hanafawa suka faɗa. Da Allah ana ganewa. To nan za mu ji hukuncin da Imamu ainihin wato Imamu Tirmidhi ya tafi a kai, an gane, da kuma abin da jamhurin malamai suka tafi a kai. Gashi. حدثنا ابن أبي عمر وسعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة لقى أبي هريرة رضي الله عنه قال يتي دخل أعرابي المسجد. Wani balaraban ƙauye ne ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu sun ce sunansa Hurqusu, kaji fa sunan nasa ma da wahala wallahi. Hurqusu bin Zuhairin, kaji shine Zulhuwaisaratu ɗin nan, haka suka ce ra'asul khawariji, wanda da ƙarshe ya zama shine shugaban khawarijawa malam duk duniya, na duk duniya, wanda ya fare rashin kunya, rashin kunya, ya fare wa Annabi rashin kunya, ya fare wa Annabi bore da baki, shine haka wasu suka ce, kamar yadda nan ainihin wato Imamul Isubi ya kawo sunansa Hurqusu bin Zuhairin, an gane, a nemi alkunya kenan da Zulkhuwaisirati, shine lakabinsa. Wan nabi sallallahu alaihi wa sallama jalisun, Annabi yana zaune. Don mun san Larabawan ƙauye akasarinsu suna da ainihin wato kamar a ce rashin wayewa da shauransu fiye da a ce ɗan binni da shauransu. Suna da ainihin wato aljafa'u, nan ce jafa'i shine a ce kamar wauta wauta da shauransu. Fa salla, ya shigo masallaci ya salla. A wata ruwaya suka ce raka'a biyu yayi. Falamma faraga, lokacin da ya gama, kala sai ya ce Allahumma arhamni, Allah kai min rahama, wa Muhammadan, da Annabi Muhammad ma, wala tarham ma'ana ahadan, kar kai wa wani rahama daga ni sai shi. Haka daga ji nan akwai alamar, an gane, to akwai alamar me? Gaɓin taka ɗin ne da kuma me, da kuma kamar ma bakin ciki, kai ba ka san kowa ya ba samu rahama, kai sai kai kadai. Faltafata ilaihi annabiyu, Annabi ya ji shi, sai Annabi ya waiwaya zuwa gare shi, fa qala, ya ce laqad tahajjarta wasi'an, abin da yake mai faɗi kai kuma ka takaita shi, kai makatanga at-tahjir. Kaga daga nan ake yin ai kamar a ce katanga, rumfa ko.
Ko ka katangance, ka takaita abin da yake wadatacce. Rahama Allah ya take wasi'a, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, inji Ubangiji. Yace rahamata ta wadaci komai. Amma kai kuma yanzu zai ga ce wani kurin irhamni wa Muhammadan, daga ni sai annabi Muhammadu, ku bi kadai, kai kadai, hadda ma wala tarham ma'ana ahadan. Na akwai kita a ciki. Falam yalbas, kaji kuma bai daɗe ba, ma'ana daga gama wannan sallar kuma an bala fil masjidi, sai ya tafi wani ɓangare na masallacin sai ya shirga fitsari. Kaga alamar dan kauye ne kenan. Fasara ilaihin nasu, mutane suka yi garaje kawai zuwa gare shi. Kai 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 kai, wai ce ma ana fitsari a nan wajen kai. Faqala annabiyyu, sai annabi ya ce a ruwa Imam al-Bukhari, sai ya ce da uhu, ruwa Imam al-Bukhari kenan, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, la tazrimuhu. A wata ruwaya daidai ta Imam al-Bukhari, an gane, kar ku katse mabawulinsa, ku ƙyale shi ya ci gaba da yi. Wadan aka katse mar matsaloli za a samu da yawa. Shi na ake cewa irtikabu a khaffal hataraini, hadari idan ya zo ma guda biyu ɗau mafi kankanta. A bar shi ya gama bawulin shi ya fi da a takura mar a ce sai ya katse a take ana. In ya katse zai bata jikinsa. An gane da kyau ko? In ya katse zai ƙara ɓata wani guraren, domin yana tashi zumbur haka zai tashi ko a guje, an gane, ya ɓata jikinsa kafin a ya fita daga masallacin waje 5 waje 10 sai ya ɓata shi. Amma aka bar shi daidai nan ya ɓata kuma bai ɓata jikinsa ba. Kaga duk wannan hikima ne, shine a khafful hataraini, hadari na guda biyu zo ma ɗauki mafi kankanta mafi sauƙi daga ciki. Da uhu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi ya karasa. La tazarmuhu, ku yanke mabawalinsa. A hariqu alaihi sajalan min ma'in, aje a samu katon guga, katon guga min ma'in na ruwa a kwarara akan wannan ainihin bawulin da yi. Au dalwan, ko guga, sajalan suka ce kato kenan wanda ya fi dalwan, au dalwan ko kuma guga min ma'in na ruwa ku kwarara a kai. Sun maƙala, sai annabi ya ce innama bu'istum muyassirina, ku fa an aiko ku ku zama masu sauƙaƙewa. An gane, wala lawalam tub'athu mu'assirina, ba aiko mu ba, wato ya hada tunda haddashi, tunda mu kanmu za mu isar da saƙon annabi ne. Duk wanda zai isar da saƙon annabi kada ya takura al'umma. An gane, ba aiko ku masu takurawa addinin Allah ba, komai a rinka sauƙaƙewa. Kaga yanzu nan an sauƙaƙe mara, amma ba haka ba malam, kaga ce lalle sai ya daga daga bawalin nan. An gane da kyau, kaga dai kamar yadda aka ce ya ɓata kuraren, ya ɓata jikinsa, na fata an gane, sannan ba mamali ya ƙara cutar da shi kansa bawalin koma wanda ya yi da shauransu. To ka ji hukunci daga nan ma, ai mun ji hukuncin yanzu idan bawali ya samu ƙasa ga yadda za a yi. A hadisin ai mun ji hukuncin kawai. To shine abin da jamhurin malamai suka tafi akai, kamar yadda Imamu Tirmidhi zai ƙara kawo mana, a ɗebo ruwa kawai mai yawa a kwarara a wajen ya wadatar, ba sai an ɗebe ƙasar ba, ba sai an kwakule an yi rami ba, kamar da suka ce wai sai an kwakule an yi rami a ta zuba ruwa don ruwa ya isa ya kai asfala, ya kai can ƙasar wai ta tsotsa sosai. Na fatan ana gani da kyau ko? Ba sai an yi haka ba, kawai duk inda aka kwara ruwa a kai malam waje ya tsarkaka, kamar yadda za mu ɗan ji fiƙiwan hadisin yanzu. Qala al-jami'u, jami'u afa Allahu anhu ya ce, ai ma'ana can da annabi yake cewa, an gane, muyassirina walam tub'asu mu'assirina, an aiko ku masu sauƙaƙe al'amura ga mutane, kar ku zama masu tsanantawa ga mutane. Fa alaikum bitasiri ayyuhal umma, ku rinka sauƙaƙawa ya ku wannan al'umma. Ai anna amra shari'a, lamari na shari'a muyassarun, abin sauƙaƙewa ne, la yatatarraqu ilayhi usrun bi wajhin min alwujuhi. Kai kaga duk inda kaga wani takurawa a addinin Allah ba daga Allah yake ba, kaga wani tsanani, don Allah da wani ne wataƙila ya ƙirƙiro shi ma ya tsananta muku. An gane, addinin Allah yana da sauƙi. Malai ya ce masala ta farko, darajar wannan hadisi, hadisi ne sahihi, inda Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin, sai dai da wasu rawayoyi da yawa da ya fitar. Hadisi ne wanda ya tabbata ya inganta, Imam Bukhari ma ya kawo shi a nan, ya kawo wanda suka fitar da hadisin akalla mutum 11. Masala ta uku, fi fawaidihi, ga fa'idodin wannan hadisi, ga fiqhun da aka fitar daga cikin wannan hadisi. Minaha, daga ciki, bayanu najasatil bauli, hadisin yana mana bayanin bauli najasa ne kenan, wannan muttafaqun alaihi.
Wannan mujamma'un alaihi bil ijma'i, duk malamai ba wanda ya saɓani ya ce ai bawali ba najasa ba ne, duk gaba ɗaya an tafi najasa ne. Illa me? Illa an yi sauƙi akan bawalin ƙaramin yaro, shine wanda aka ce ai mai yayyafe, na yarinya kuma a wanke. To shi ma dai ana batun me? Ana batun najasa ne. Dan Allah ana ganewa, yaron da bai fara cin abinci ba kenan, idan mun yi wannan karatun a baya, yaron da bai fara cin abinci ba sai a yayyafe. Ina ba in ya fara cin abinci a wanke, an gane. Amma duk sun hada kan ainihin najasa ne, illa Dawudu Zahiri, sai Dawudu Zahiri. Minha, daga cikin fikin wannan hadisi, bayanu wujubi gasalil bauli. Babin hadisin yana nuna mana wajibi ne wanke bauli. An gane? Eh, ba yayyafa yake mabba, inda ba na ƙaramin yaron can wanda bai fara cin abinci ba, dole a zuba ruwa mai yawa a wanke shi dan najasa ne. Wa minha, daga fikin wannan hadisi, annal ihtiraz min an-najasa kana muqarraran fi nufus sahaba. Ashe an gane, kuɓuta daga najasa, taka tsantsan daga najasa, wannan abu ne da ya tabbata a cikin zukatan sabon annabi, tun sun sani. Dan shi isa suka yi badaru, suka yi garaje ilal inkari, zuwa inkari a gaban annabi ma kafin annabi ya magana. Ba annabi ne musu izini bai ce su inkari, saboda duk gaba ɗayansu ba wanda bai san cewa bawali ko najasa, ainihin taka tsantsan daga najasa, nisantuwan najasa ya tabbata a cikin zakatan annabi. Yasa su suka fare mar ainihin inkari, kai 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 kai, ba a zuwa nan a ce za a yi bawali, ba a yi. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, in ji malam ya ce istudilla bihi, an kafa hujja da shi akan cewa ala jawazi tamassuki bil umumi ila an yadhhara al khusus. Dole dole a sharara Allah, an gane, umumi duk idan duk batu da ya zo na gamamman umumi, gamammiyar magana, ita ake riko da ita kafin ka samu abin da ya yi takhasisanta daga umumi. Wannan shine ka'ida. Da zara an yi umarni an sake shi sakakke, to ku ɗauke shi akan sakakken sayarran da kuka ga wani nasi da ya ce ai banda kaza, banda kaza, banda kaza, to sannan ne sai a ainihin wato takaita ɗin. Me a nan wajen me batun yake nufi? Malam ya ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan ku ƙyale shi, da ya ce a ƙyale bawan Allah nan ya gama bawali, shine me? Shine maslaha ai rajiha, barinsa ko? To amma su me suka yi ƙoƙarin yi? Kawai dai a hana shi gaba ɗaya. To kaga shine umumi, ai shine umumi. To ashe akwai khususi. Khususi shine idan an ga abin da maslaha wadda take tafi rinjaye sai a ƙyale shi, kamar yadda a fatattakar a hana shi bawulin nan daga cikin masallaci, malam shine umumiyar magana, domin an hana zubar da kazanta cikin masallaci. To amma sai aka ga da wata maslaha ta abashi ya ci gaba da yi, kaga wannan hususi ne ai. Dan Allah ana ganewa? Eh, dan annabi musu inkarin ba, dan me kuka inkare shi kuka ce ya tashi ma daga bawulin? Kawai ce ku ƙyale shi dai ya karasa, sannan an wanke ko an yi matsalar da za a yi, an yi abin da za a yi. Wa qad dafa'a, a nan wajen annabi ya ije mana mafi girman dararai ne. An samu abubuwa na cutuwa guda biyu, an gane, bi ihtimal a haffiha, a fara ɗaukar mafi kankanta, inda annabi ya ce da uhu ku ƙyale shi. Ina fata an gane. Qala ulama, malamai suka ce kana qawluhu da uhu li maslahataini ne, maslaha biyu ce ma da ya ce a bashi. Na farko dai da ya ce a bashi maslaha biyu ce, ba maslaha ɗaya ba ma. Ta farko dai lokuta da an yanke shi daga bawalin, wataƙila bawalin zai iya cutar da shi in ya koma masa. Ina fata an gane, ya fara fitowa ya mutse shi, ya matse shi, zai iya cutar da shi. An gane? Sannan kuma in dai so ake a ce wajen nan dai ya lalace ai, tunda bawalin ai ya zuba, ka gane? Sannan an hana shi ya kuma matse bawali, kaga zai cutu. To tunda dai wajen ya kazanta ya najastu, a ƙyale shi najasar ta ci gaba da zuba ya gama tsaftaku. Masalaha ta biyu, anna tanjisa qad hasala, ai dai najistuwar ya samu fi juz'in yasirin, a ɗan waje kankani ne. Idan aka ce ba a bashi ba, to kuma waje ne mai yawa duk zai lallata. Kaga matsala biyu ce ta fara nan wajen. Na daidai shi kada ya cutu, an gane. Na biyu, masalaha ta biyu, to gwanda nan ya lalace da a ce duk gaba ɗayan masallacin ko kuma wani guri mai yawa ya lalace. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, almubadara, yana koya mana garaje, garaje ila izalatul mafasidi, kawar da duk abin da yake banna ne, inda zawalil mani'i, yayin da abin da zai hana kawar da ita ya gushe.
A yi garaje kamar yadda suka yi garaje wajen kawar da ɓanna ɗin nan, li amrihim inda faraghihi bi sabbil ma'i, domin ana gamawa annabi ya ce a kwarara wajen ruwa. To duk inda aka ga wani abu na ɓanna, an gane, a yi gaggawar gusar da wannan ɓannar idan ba wani dalilin da zai hana gusar da ita. Yana gama bawalin, annabi ya ce a ɗebo ruwa a kwarara. Shine garajen da ake nufi a nan. Sannan fiqhu na shida, ta'ayyunul ma, da a ce iska ce kawai za ta gusar da wannan bawalin, ko rana ce, kamar yadda wasu suka ce ana samun ainihin tsarkakuwar waje da bushewar waje, ko tsarkakuwar waje da in iska tana ta dukan wajen, ko rana tana dukan wajen. Sai suka ce da a ce wannan kaɗai ya wadatar, da annabi bai ce a zuba ruwa ba. Dan da sai a ce to me na takurawa kuma a zuba ruwa, a ƙyale mana yaran da in ya bushe ma ai shikenan, ko kuma rana ta dakar ai shikenan. A'a, a sa ruwa tukun a wanke, sannan rana ta dakar din shikenan, amma bata dakar ba ba matsala. Fiqhu na bakwai, anna gasalatan najasatul waqi'a, kaga wanke najasa wacce ta faru akan ƙasa, akan ƙasa, don Allah da dahiratun ce, in dai an wanke ta din ta tsarkaka, yayin da aka kwara ruwa ta tsarkaka, ka kwantar da hankalinka. Ina fatan an gane. Na fiqhu na ainihin wato wa minha, fiqhu na takwas, annahu yustadallu bihi, an kafa hujja da wannan hadisi, ala adam ishtiradi nudubil ma'i, li'annahu law ishtiradat latawaqqafat taharatul ard ala al-jafafi. Ba a sharadanta lalle sai an kwashe gurin ba. Ina fatan an gane, sai an kankare wajen an zuba ruwa, kamar yadda ainihin Hanafawa, kamar yadda malam ya faɗa, suka faɗa, sai an yi rami an kwakule an ta kwarara ruwa. Ya ce wannan ba shaɗanta ba, a saman ƙasa kawai idan aka kwarara ruwa ya yi. Fiƙo na tara, an rafiqu bil jahili, ana son a sauƙaƙa wa jahili, a rinka sauƙaƙa wa jahili, wa ta'limuhu, da koyar da jahili, ma yalzamuhu, abin da ya lazamta lalle a koya mara, min gaira ta'anibin, ba tare da an faɗa ba. Dan kai ma faɗa sai ya zuciya ma ya bar musuluncin, ko ya zuciya ya ci gaba da yin abu. Wala idha'in, ba tare da an cutar da shi ba. Idza lam yakun zalika minhu inadan, idan an fahimci ba dan gaddama ya zo ya ba, idan an fahimci ba dan ainihin girman kai, an gane, da iskanci ya zo ya ba, idan an fuskanci iskanci ne ya kawo shi, to wannan a casa shi. Ina fata an gane, an fahimci gaskiya jahili ne, kamar yadda shi wannan mutum ga an tabbatar dan kauye ne, inda dan binni ne kuwa fa casa shi ya kamata a yi. Inda dan binni ai ya fahimta, ya san zubar da kazanta a masallaci, amma wannan bai sani ba tunda ya daɗe baya shigowa garin. Ina ba da ya jifa jifa, an kiyaye da kyau ko? To amma an san da gangan yayi, dan girman kai yayi, malam ya ce ainihin wannan mutumin yana da buƙatuwar, an gane, a casa shi. Amma idan mutumin da yake jahili ne, to wannan yana da kyau a sauƙaƙa maka, lasiya ma in kana mimman yuhtaji ila atlafihi, kai ballantana ma wanda ake buƙata a jawo hankalinsa ne ya fahimci musuluncin, ga jahilci bai sani ba, an gane, ga wauta, to a bi shi sannu sannu dan har a samu ya fahimci musuluncin, a jawo shi. Wannan yana da kyau, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawa wannan bawan Allah. Domin me? Domin kamar yadda yake, an gane, na kamar yadda ya faru, kamar yadda ya zo, shine fiqhu na 10, bayani ma kana alaihi annabi min ra'afa, an nuna mana tausayi na annabi, wa husnul khuluqi, da kyawawan halaye na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin a ruwaya Ishaqu bin Abi Dalaha cewa i inna rasulullahi da'ahu, bayan ya gama bawlin an sa ruwa an kwarara, sai annabi ya kiransa, fa qala lahu, ya ce da shi, inna hadhihi almasajida, kaga waɗannan masallatai, la tasluhu li shay'in, bata cancanci wani abu min hazal bawli, irin wannan bawlin da su bawli da gaidi ba su cancanci wannan masallacin ba. Ai ma'ana bai halatta ba, bai halatta a masallatai a rinka irin abin da ka zo kai ba na bawli da shauransu. An gane da kyau ko? Faqala al-arabiyyu, wasu malaman suka ce balaraban ƙauyen nan, ba da an faqiha, bayan ya fahimci musulunci daga baya, faqama ilayya nabiyyu, da kansa yake fade, ya ce annabi ya miƙe ya zo wajena, falam yu'annib wa lam yasub, ya ce bai mun faɗa ba, bai zagen ba, kawai sai cewa yi inna hadhihi almasajid, ya kai wannan balaraban ƙauye, kaga wannan gurare bai kamaci a rinka zuban madda kazanta ba, abin da ya kamaci wajen inna ma hiya li zikrillahi ta'ala was salati wa tilawatil qur'ani. Kaga abin da ya kamaci wannan wuri, malam, ambatan Allah ake a nan, an gane ko, karatun alqur'ani ake a nan, sallah ake a nan, kawai abin da annabi ya gama kenan. Amma bai zazzagarwa ba, ya ci mutuncinsa, dan ƙauye ba gidaje malam, a gaggaya mu bagayen maganganu malam, daga nan ya fice ba zai ƙara zuwa ba. Ko ba haka ba ne? Tana daman dan ƙauye ne, an gane, kai mutumin ƙauye kaza kaza kaza, yadda dai muke yi malam, ba ka inda mu ne za ka zami Gaggaya ma bagagen maganganu malam, a ci mutuncinsa. Daga nan ya fita, wallahi wani ya bar musuluncin, wai ya billahi, Allah ya tsare. Malam ya ce fiqhu na ƙarshe daga ciki, ƙasa tana tsarkakuwa ne da kwarara mata ruwa. Kan gane, ba a sharɗanta sai an mata rami ba. Wannan shine mazhabul jumhur, mazhabul jumhurin malamai. Wa khalafa fi zalika al-hanafiyya, amma hanafawa su kaɗai suka saba wa ainihin jumhurin malamai, haisa qalu, da suka ce la tadhuru, wai ƙasa ba ta tsarkaka illa bi hafariha, dole wai sai an kwakule, kamar yadda nake taimako bayani. To shine nan yake ta kawo ma ainihin wato raddi ne, raddi ne shi kansa wannan bawan Allah ainihin wato Imamu Tirmidhi din yayi. Qala Imamu Tirmidhi ya ce: قال سعيد قال سفيان وحدثني يحيى بن سعيد أنا أنس بن مالك نحو هذا. Irin wannan hadisi da muka karanto shine ruwaya, shine wanda Imam Tirmidhi, shine wanda Imam Buhari ya kawo wannan hadisin. Wannan hadisi ya ce lam yasqul musannafu, musannafu bai ainihin jero mana ainihin wato lafazin hadisin Anas a nan ba, kawai sai ya ba mu, sai ya kwararo da cewa nahawahu, makamancin sa. Amma lafazin Imam Buhari gashi: anna arabiyan an Anas bin Malik, shine daman wanda Anas ya kawo. Imam Buhari bai kawo lafazin Abu Huraira ba, lafazin Anas bin Malik ya kawo. Anna arabiyan, wani balaraban kauye, bala fil masjidi, yayi bawli a masallaci, faqamu ilaihi, sabbai suka miƙe, kai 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 kai. Faqala rasulullah, sai annabi ya ce la tuzrimuhu, kakku katse shi daga wannan bawlin. Summa da abi dalwin, sai annabi ya ce a ɗebo, a kawo guga min ma'in na ruwa, fa subba alaihi, a kwarara akai. Wannan hadisi na dan Maliku muttafaqun alaihi, shi kuma ingancin hadisinsa, darajar hadisinsa, Buhari da Muslim duk sun hada wajen rawaito shi. Ya kawo shi ma mutum 11 nan wanda suka ainihin fitar da wannan hadisi. Gashi wa fil babi, a wannan babi, an Abdullahi bin Mas'udin, an karbo irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu, ruwayarsa ta inganta. Wa bin Abbasin, da Ibn Abbasin, ruwayarsa bata inganta ba. Wa Wasilata bin al-Asqai, da Wasilata dan Asqai. Waɗannan sahabbai guda uku, Imamu Tirmidhi yana nufin irin wannan ruwaya da muka rawaito, masu rawaito irinta. Ina fatan an gane. Saboda haka hadisai ne dai wanda suke ingantattu, hadisai ne da ya tabbata. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. To tunda ma mutaba'un alaihi, ai hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka hada kai, hadisi ne ainihin gangariya ingantacce. Wala amala ala hadha, akan wannan hadisi ake aiki inda ba'd ahli ilmi, a wajen wasu daga cikin malamai, kuma su suka fi yawa, tunda wanda ba su tafi akan wannan baya mun ji Hanafawa ne, ba su da yawa. Wa huwa qawlu Ahmad, shine faɗin Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa ibn Rahawayhi. Wa qad rawa Yunus hadha alhadisa, Yunus ma ya rawaito wannan hadisi, an az-Zuhri, daga Imam az-Zuhri, an Ubaidillah bin Abdullah, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, irin wannan lafazi da muka karanto maka. Allah ka datar da mu. Malai ce wa qad rawa Yunus hadha alhadisa, ay Yunus ya rawaito wannan hadisi, an Zuhri, daga Imam Zuhri, an Ubaidillah, daga Abdul Ubaidillah bin Abdullah, an Abi Huraira, daga Abi Huraira. Ita ma dai ruwaya ita ce inda ya ce anna arabiyyan bala fil masjidi, balaraban ƙauye ya shirga bawali a masallaci, fasara ilaihin nasu, mutane suka cincirundo, suka ta san masa, shine sara, suka ta kai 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 kai, liyaqa'u bihi, dan su afka masa, amma ciccibe shi wata ila wurga shi masallacin. Fa qala lahum rasulullah, sai annabi ce da su da'uhu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Kaji ko a garwa ta fito. Wa ahriqu ala baulihi zanuban min ma'in, a ɗauko katon guga na ruwa a kwarara akan ainihin wannan bauli nasa. Fa inna ma bu'istum muyassirina, an aiko ku masu sauƙaƙe addinin Allah, walam tub'asu mu'assirina, ba aiko ku masu takurawa ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To a nan ne ƙarshen wannan ainihin wato abawabu na ɗahara, inda ya kawo mana hadisai akalla guda ainihin wato 148. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu. Abawabu salata ar rasulillah, ai mu shiga ko da shauran lokaci ko? Malam ya ce abawabu salati ar rasulillah, irin yadda ya ce abawabu salati, kamar yadda muka faɗa ne a cikin abawabu tahara, daidai yake da shi kuma waɗansu su ce kitabu as-salati ar rasulillah, shi kuma sai ya ce abawabu, duk ma'anarsa ɗaya. An gane ko? Wato wannan littafi ne da ya tattare mana babi babi akan sallah. Da ya ce an rasulillah, yana nufin fashi fa manufarsa Duk hadisin da zai kawo, sai dai ya kawo magana ce da za ta ƙara dai ainihin fassara mana maganganun annabi, amma fa hadisai marfu'ai zai kawo, ma'ana maganganun annabi zai kawo a cikin wannan babi. Dan haka in ka ga maganar sahabi ko ka ga maganganun malamai da yake kawowa, duk yana kawowa ne don ya fitar ma da fiqhun maganar annabi, don a fahimci maganar annabi. Amma manufarsa ta ƙarshe kawo ma zai maganganu na annabi, sai sa ka ji ya ce an rasulillahi. Me ma'ana an rasulillahi? To dukkan babin da zai kero maka ya kulla ma shi, to zai kulla ma shi ne akan maganar annabi zai kawo. Daga baya zai iya kawo ma maganar sahabi don ta ƙara fassara ma maganar annabi, ko kuma ta fitar mana da fiqhun maganar annabi, ko maganganu na malamai da yake kawowa na mazhabobi. Amma ka'ida dai babi yana nufin ainihin wato magana ce akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa walamma faraga, lokacin da babban malaminmu ya gama min bayanin ahadisi tahara, ya gama bayanin hadisai na tsarki, allati hiya min shuruɗis salati, wanda ita ɗahara sharadi ne na sallah, sai yasa aka fara da ita yi shari'a. Sai kuma yanzu ya shiga yubayyinu, ya mana bayanin ahadisas salati, hadisan salloli, allati hiya al-mashruda, wacce ita akanta ake so, akanta duk kitabun, duk babi babi na ɗahara malam akan sallah akai, domin ita ce wacce yanzu ba a yadda a yi ta ba da ɗahara. To kaga shi ne sai da ya kawo ma babi 112 duk akan ɗahara malam. Ya kawo hadisai guda 100 ko da 48 duk akan me? Akan ɗahara, kuma duk akan sallah ne, saboda sallah ba ta yi wahe da tsarki. Faliza, saboda haka ne akharaha, ya jinkinta, ba fara da sallah ba. Don me za a fara da sallah? Sai yasa aka fara kawo sharadi, sannan me? Sannan a kawo, kamar yadda ka'ida yana gama sallah kuma sai ya gabatar da sallah akan zakka da azumi. Saboda me? Saboda daga sallah, daga imani, la ilaha illallah, shahadatu an la ilaha illallah, mai annabi ya ce cewa yi wa iqamis salati. Sai yasa yake gabatar da sallah, sannan sai a ce zakka din, sannan sai a ce azumi. Wato a cikin kima da daraja daga imani malam sai sallah. Sai yasa yanzu nan malam dukkan su ma ba duk gaba ɗaya haka suke, sai sun fara gabatar da sallah sai sun shiga zakka. Wasaniyatahu, kuma duk inda ka gani a cikin Alqur'ani ita ce ta biyu, daga imani sai sallah. A cikin Alqur'ani ne, a sunnan annabi ne. Abu na gaba, saboda tsananin bukatuwa zuwa sallah, ita ake yi yau da gobe. Zakka ba a yin ta yau da gobe, azumi ba a yin sa a kullum. Wa umumiha ila ta'allumiha, an gane, sai ya zamanto dole ne ita a santa, saboda ana yin ta yau da gobe. Wal kasratu wuqu'iha wa dawraniha bi khilafi ghayriha min al ibadati, ita kullun ake yi, da yasa aka fara gabatar da ita, sabanin shauran ibadun da ba a yin su kullum. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Babu ma ja fi mawaqiti salati, babin da ya zo zai ma bayanin lokatai na sallah. Mawaqiti salati, lokatai na sallah, domin shine muhimmi, shine na farko. Anin nabi, da aka karɓo ainihin bayanin lokatan sallah malam daga annabi ne, ba ijtihadi ba ne, kuma ba a yin sadaka. Ba ka kirkiro lokacin sallah da kaka ce ni yanzu zan yi sallah ta ga lokacin da na ga dama. A daga annabi aka karɓo shi, kuma sai an yi irin lokacin da annabi ya ce sallar ka za ta yi. Gashi. حدثنا هناد بن السري قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عبد الرحمن بن الحارث بن عياش بن أبي ربيعة عن حكيم بن حكيم وهو ابن عباد بن حنيف قال يتي أخبرني نافع بن جبير بن مطعم قال شيكم يتي أخبرني ابن عباس. ابن عباس ne ban labari, ya ce annan nabiyya, annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu labari da bakinsa, ya ce ammani Jibrilu, mala'ika Jibrili ne ya limance ni inda labaiti, a wannan ɗakin, ɗakin Allah mai alfarma, Ka'aba kenan, inda Ka'abata, ɗakin nan mai alfarma, marrataini, so biyu ya limance ni, ya koya min lokatai na sallah da yau da gobe. Malamai suka ce ranar da aka yi Isra'i da annabi ne, a daren da aka yi Isra'i da shi, washe garin aka koya min lokatan sallah. A jiya da daddare aka wajabta sallah ta farilla ko da annabi ya je ya karɓo ta a can sama. To washe gari da safe kuwa da azhar mala'ika Jibril ya zo don ya koya mana, don a yi abin daga wajabtawa a gaya ma lokacin sallah. Haka malamai suka ce. Fa sallar zuhra fil ula minhuma, sai mala'ika Jibril ya salla az-zuhr, ita ce ta farko daga cikin su, daga cikin waɗannan lokutan. Hina kana lafai'u, sai yasa malamai suka ce ita ce ta farko, kuma ita ce sallah ta wajibi ta farilla da annabi ya fara yi.
Tunda da asuba ba a yi ba kamar yadda suka faɗa. Ina fatan an gane ko in ma yayi to sannan dai mala'ika Jibril bai zo ba. Da haka suka ce sallar azhar ita ce ta farko, dan ita ce mala'ika ya zo mar a wannan rana bayan jiya an saukar ya zo ya gabata. Hina kana al-fai'u, a wani lokaci ya zo yayi mun sallar azhar ɗin nan? Yayin da inuwa ta zamo misalar shiraki, inuwa ta dan ba da inuwa kamar misalin hancin takalmi. Gushewar rana daga tsakiyar sama zai dan baka inuwa, amma inuwar ba ta da girma, ba ta da tsayi. Shine sai ya kwatanta ta misalin tsayin hancin takalmi. A daidai wannan lokacin ya zo ya ja ni sallah. Sun masallar asara, sannan ya zo ya ja ni sallar la'asar. Ai ammani ya ƙara limanta ta, shi ya shige gaba ni ina bin sa. Ana ganewa? Ya limance ni sallar la'asar hina kana kullu shay'in, yayin da kowane abu ya zo ya zamo misalin zillihi, misalin inuwarsa. Idan da za ka ɗauko abu ka dasa shi haka a tsakiyar rana, in rana ta gushe daga kansa, to yayin da inuwarsa ta zama daidai da shi, shi wannan abun da ka dasa, an gane ko, za a ga yanayin inuwa. To inuwar farko shi aka ce ɗan ƙanƙanuwa ce kamar takalmi, hancin takalmi. Inuwar shi kuma yanzu wannan abin da ya tsaya, in ka da za ka sa tif ka auna, za a ga ya baka inuwa, domin gashi yanzu nan dasa shi ma nan ya ba da inuwa, ga inuwa zuwa nan wajen ka ganta. Kuma yanzu da za ka auna za ga girmansa ɗaya da inuwar, kana afka za ga inuwarsa daidai. To in ya ba da inuwa kwatankwacin wannan abin, lokacin da ya ja ni kenan lokacin sallar la'asar. Sun masallar magariba, sannan ya ja sallar magariba. Ita kuma wani lokaci? Hina wajabatin shamsu, lokacin da rana ta faɗi. Wa a faɗar sa'imu, lokacin da mai azumi ya buɗe baki, lokacin da mai azumi kenan ai zai sha ruwa ko. Sun masallar isha'a, sannan ya ja ni sallar isha'i hina gaba shafaƙu, lokacin da shafaƙi ya ɓuya, shine jajajajen nan wanda yake yamma yana ɓuya, a daidai lokacin ya zo ya ja ni sallar isha'i. Sun masallar fajara, sannan ya ja ni sallar alfajir muka yi da shi hina bara alfajaru, lokacin da alfajir ya keto, lokacin da alfajir ya bayyana. Wa haruma tamu, daidai lokacin da aka haramta cin abinci ala sa'imin, ga mai azumi. Kai mai azumi, da zarar alfajir ya keto to haramun ne ka ci gaba da cin abinci in za ka yi azumi. Wa salla almarrata thaniyata, to washe gari kenan. To kuma ya ce washe gari, ba ya ce marrataini ba, washe gari sai kuma ya zo shine almarra athaniya, sai ya ƙara yi min sallah az-zuhra, sallah azhar din can ya jani hina kana zillu kulli shay'in, lokacin da inuwar kowane abu ta zamo mislahu, misalin sa, liwaqtil asri, lokacin la'asar kenan ko bil amsa ajiya, ko ba haka akai ba? Ajiya ai daidai lokacin la'asar ko, to daidai wannan lokacin na la'asar a sannan ne ya zo kuma ya ja ni sallah az-zuhr. Ashe malam sallolin nan suna lokacin guda biyu kenan. Ina fatan an gane, shi ne an gane lokaci in ka ga dama farko ranar tana gushe da tsakiyar sama ya kai sallah, shi ne kamar yadda yanzu akasari muke yi, ko ba ka ba ne? Irin a ce ƙarfe 1 nan mala, wani sa'in 12 ne ma da 40 ko, an gane, wani sa'in kuma sai kai ƙarfe 1:30 kenan, shine lokacin da inuwar, ko ƙarfe 2. Ina fatan an gane, inuwa ta fara zama daidai ta mutum, daidai da kowane abu, inda katanga ce in ta sauka za a ga ta yi daidai da katangar. To fa daidai lokacin lasa ɗin nan, daidai lokacin da ya zo ya ja ni sallar mai azzuhur kenan. Sun masallar asara, sannan ya ja ni sallar la'asar hina kana zillu kulli shay'in, yayin da inuwar komai ta zamo mislaihi, ka ji ba alinka shi biyu kenan, misalin sa biyu. Sun masallar magariba, sannan ya ja ni sallar magariba liwaqati ila awwal, ashe lokaci ɗaya ne da ita, irin lokacin nan na farko irin jiya. Wanne ne lokacin farko irin na jiya? Hina wajabati shamsu, lokacin da rana ta faɗi. Magariba ba ta da wani lokaci, ƙwaya ɗaya ne, rana tana faɗuwa ta shayi, ana ɗan ɗule shi kenan lokacin ta ya fita. Sun masallar isha'a, sannan ya ja ni sallar isha'i ala akhirata, ita ce ta ƙarshe, hina zahaba thuluthul laili. Kaga tana lokaci guda biyu, can an ce mana lokacin da shafaƙi ya buya, nan kuma yayin da sulusun dare na farko ya tafi. Za ka ji ana cewa wajen irin ƙarfe 10 in ka irga zai kai wajen 10 haka. Ina fata an gane, wajen taran dare, wajen 10. Sun masallar subha, sannan ya ja ni sallar asubahi hina asfaratil aradu, lokacin da ƙasa ta fara fayyacewa, irin gari ya irin sha ɗin nan. Kaga alfijir yana ketowa, zaka ga ba zaka iya gane dan uwanka ba saboda duhu, akwai duhu a lokacin. Amma an ce isfari, zaka iya gane dan uwanka daidai lokacin. Gari yayi sha haka, shi ma ba matsala. In Allah ya kaddara ma daidai wannan lokacin ka tashi kai sallah, ka samu lokaci, shi ake nufi.
Amma ka yi ta a farkon lokacin can ya fi. Sun maltafata ilayya Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya wayo gare ni, faƙala ya ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, haza waqtul anbiya'i min qablika. An gane ko? Wannan shine lokacin salloli na annabawa kafin ka. Ai a cikin sallolin nan akwai salloli da annabawa suka yi, amma ya tabbata mu kaɗai ne al'umma annabi muke salloli guda biyar. Ba wani annabi, ba wata al'umma da ta salloli biyar a wuni. Amma daga cikin lokutan akwai wasu lokuta da waɗansu suka yi, don waɗansu sau ɗaya suke sallah. Ina fata an gane, sau ɗaya suka, kamar Annabi Musa ya ga mana hira ka bi kaɗai aka ce irin kai sau biyu, sau ɗaya suke sallah, amma suka gara suka kasa bani Isra'ila. Wannan shine lokaci kafin ka. Wal waqtu fi ma baina hadain al waqtaini, lokaci na ibadun nan, na sallolin nan, tsakanin lokutan nan guda biyu da na gwada maka, da jiya da yau. An gane? In kai a irin lokacin da kai a jiya kai, idan kai a lokacin da kai a irin yau kai, wasu suka ce a irin yau na washe gari shine zai iya watakila kana da uzuri. Ina fata an gane, amma ka zaɓi lokaci na jiya yafi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Amma kuma ai zai iya yiwa yanzu wani sa'in wani uzuri ya bujiro ma sai irin lokaci na biyu, to alhamdulillah kai kaga shari'a kaga tana da sauƙi, ka gane, baka rasa lokaci ba kenan, sai kai sallah irin wannan lokacin ba matsala. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Malam yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ammani, annabi ya limance ni, ai sallabi yayi sallah tare da ni, imaman yana mai liman, ni kuma ina mai bin sa. Jibrilu, mala'ika Jibrilu, ai malakun shine mala'ika, yanzu bil wahayi, da yake sauka da wahayi alal anbiya'i ga annabawa, wa akasara nuzulihi, amma mafi yawa saukarsa, an gane, kana ala nabiyina ne. Babu wani annabi da mala'ika Jibrilu ya sauka a gare shi irin saukar da yawa annabinmu. Shauran ɗaiɗaiku ne, ɗaya, biyu, uku, amma annabinmu kai ya sauka da yawa da yawa, falala ce da daraja. Wa ma'ana Jibri, jibri me ma'anar jibri? Abdun, bawa ake nufi. Ila, ma'anar ila Allahu, Allah ake nufi. Ma'anahu Abdullahi. Ashe ma'anar jib, jibri, jibri, ri ri ri, ila, Jibra'ila ko Jabara, gashi nan zai kawo ma, ana nufin Abdullahi, bawan Allah. Wa fihi tis'u lughatin, yana da lugha guda tara, in ji malam. Duk Ibn Ambari ya kawo su. Ibn Ambari kenan cikin littafin fa Fiqhu Asrarul Lugha kenan, akwai shi ba a kasuwa, ku siye shi, yana da kyau. Sunan littafin ko dai Asrarul Lugha ko kuma Fiqhul Lugha al-Arabiyya na Ibn al-Anbari, ina da shi, yana da kyau. Ko ka ce mar ina jin Asrarul Lugha al-Arabiyya ko kuma Fiqhul Lugha al-Arabiyya. Fiqhul Lugha al-Arabiyya ina jin na Sa'alabi ne, shi kuma Asrarul Lugha al-Arabiyya shine na al-Anbari din. Akwai wani littafi ma sunansa Asrarul Arabiyya, shi kuma na manta ko na waye. Da irin waɗannan kurinka siyan su, za su gaya ma sirrin Arabiyya ne, dan duk a ciki ake samun irin waɗannan abubuwan. Ya ce duk ya kawo su. Akan ce jaba jaba ba jibi ba da fataha, ka ce Jabarilu. Akan kuma yi makisra, ka ce Jibrilu. Akan ce Jabara'ilu, akan ce Jabara'ilu, akan ce Jabara'ilu, akan ce Jabarilu, akan ce Jabara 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 ilu, jabara ilu, akan ce Jabarinu, Jabarinu da nuni, Jabarinu. To kaji yadda suke. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu daura ko, ina ganin na ga yanayi ya taho. In Allah ya kaddara mana shauran karashin karatun sai mu karasa idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Ya Ubangiji, ka gafarta mana, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yughadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت، بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.